ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 424 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Aimani wan Nuzur, kuma a yau za mu ci gaba daga hadisi na biyar a babin insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu a kan ƙa'idojin rantsuwa. Mun karanta ƙa'idodin rantsuwa guda huɗu a darasi da ya gabata. To shi wannan hadisi, hadisi na biyar, yana ɗauke da bayani akan ƙa'ida ta biyar, ƙa'idar rantsuwa ta biyar. Ƙa'idar rantsuwa ta biyar ita ce kafara. Don haka Ibn Hajar ya jera mana waɗannan hadisai, duk suna ɗauke da bayanai ne game da ƙa'idoji na rantsuwa a sunnar Manzon Allah. Allah ya samu kiyaye. Ya ce wa an Abdurrahman bin Samuratin al-Qurashi, an karɓo hadisin daga Abdurrahman bin Samura radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, wa idza halafta, idan ka rantse ala yaminin, wato da wata rantsuwa, fara'aita gairaha khairan minha, sai ka ga saɓanin abin da ka rantse a kai shine mafi alkhairi. Ka yi rantsuwa ne akan za ka yi wani abu ko ba za ka yi wannan abin ba, to sai kuma ka gane cewar akasin abin da ka rantse a kai shi ya fi alkhairi. Misali, za ka ce zan yi kaza, alhali kuma rashin yinsa ne ya fi alkhairi, ko kuma ba zan yi kaza ba, alhali aikatawa ne ya fi alkhairi. Annabi ya ce idan hakan ya faru, fa kaffir an yaminika, sai ka yi kafara game da wannan rantsuwar da ka yi. Ka yi kafara game da wannan rantsuwa, wa'atil ladhi huwa khairun, kuma ka je ma abin da ya fi alkhairi din.
Wato karka nace akan cewa na rantse ba zan yi ba, saboda haka ni ba zan fasa rantsuwa na ba. Idan kai haka ka saba ma umarnin manzon Allah. Da yawa yana faruwa da mu, mutum zai rantse akan zai yi ko ya rantse akan ba zai yi ba, imma da sanin shi ko kuma a rashin sani. Wani zai zo ya ce masa, wani abin da ka yi nan fa ba daidai ba ne, sai ya tarje akan wannan rantsuwar tashi. Babu shakka kuskure ne. Wannan yake nuna mana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da al'ummarsa a kai. Don haka yasa musulunci rahama ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahi rayuwar manzon Allah rahama ce ga duniya. Annabi yana gyara mu'amalar mu kuma yana gyara maganganun mu. Kaga wannan abu ne wanda ya shafi magana da muke yau da kullum. Rantsuwa tana tare da maganganu na mutane. To don haka yasa akwai ƙa'ida game da rantsuwa, akwai dokokin Allah tun daga ayoyin Alƙur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah. Don haka yasa dole ne mu kiyaye, mu bi umarnin Allah, mu bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce muttafaqun alai. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ittifaki wajen riwayarsa. Yana Sahihul Bukhari. Musamman al-Imam al-Bukhari ya yi babi da yake fassara aya ta rantsuwa, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, sunan babin kenan, babin fassaran wannan aya. Sai ya kawo hadisin nan, shine hadisi na 6622. To haka nan al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin, yana babu nadbi man halafa yaminan fara'a gairaha khairan minha an ya'ti alladhi huwa khairun wa yukaffir an yaminihi, hadisi na 652. Mu ci gaba. Ya ce wa fi lafzin lil Bukhari. To a wani lafazi na hadisin nan, yana nufin hadisin Abdurrahman bin Samura, amma lafazin ya zo a Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'atil ladhi huwa khairun, sai ka jema abin da yake mafi alkhairi, wa kaffir an yaminika, kuma kai kafaran rantsuwarka. In ka lura akwai at-taqdim wa ta'khir. A wancan riwaya ta farko da ya kawo, abin da Annabi ya ce fa kaffir an yaminika awwalan wa atil ladhi huwa khairun saniyan. Da ya fara da cewar ka yi kafaran rantsuwan sannan ka aikata abin da ka ce ba za ka yi ba. Kaga sai da ya fara magana akan ka yi kafaran sannan ya ce ka aikata. A wannan riwayar kuma fa, ka aikata abin da ya fi alkhairin, wa kaffir an yaminika, kuma ka yi kafarar rantsuwa. Kaga wannan riwayar sai ya fara gabatar da aikata abin da ka ce ba za ka yi ba, to sannan ka yi kafara a bayan ka aikata. In ka lura waɗannan riwayoyin suna akasin juna. To sai kawo riwaya ta al-Imam Abu Dawud, wa fi riwayatin li Abi Dawud, akwai riwayar da ta zo a Sunan Abi Dawud, babu rajuli yukaffiru qabla an yahnasa, sunan ma babin kenan. Wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kaffir an yaminika, sai kai kafara game da rantsuwarka, thumma ati alladhi huwa khairun, sa'annan ka je ma abin da ya fi alkhairi. Kaga kalmar summa ta zo a nan. Wannan summa tana nuna sai ka yi kafara kafin za ka aikata abin. Ya ce wa isnaduhuma sahihun, kuma isnadin waɗannan riwayoyi guda biyu da ya kawo mana ya inganta. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3278. To la shakka muna iya fahimta game da wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu kada mu zama masu naciya akan rantsuwa, kar mu zama masu naciya akan rantsuwa. Wannan shi abu na farko.
To sannan na biyu, idan kuwa mun yi muka saba ma abin da muka rantse a kai, to ka'ida ne sai mun yi kafara. Abubuwa guda biyu kenan. Kuma ba wannan hadisin kaɗai ba ne, hadisai da annabi yake kwaɗaitar da mu akan kada mu turje ma rantsuwa. Idan muka rantse ba za mu yi abu ba, mu tsaya akan ba za mu yin ba. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin yana Sahihu Muslim, riwayar Abu Musa al-Ash'ari, yana babu man halafa yaminan fara'a gairaha khairan minha. Mutum ne ya yi rantsuwa, da ya rantsuwa sai ya ga saɓanin abin da ya rantse ne fi alkhairi. Babin kenan, me ya kamata ya yi? Sai kawo hadisi na 649. Duk waɗannan hadisan suna babi ɗaya a Sahihu Muslim. Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito annabi yana ce masahabbai, annabi ya ce masahabbai, inni wallahi, kaga sai da annabi ya rantse, ni na rantse muku da Allah. To sai annabi ya ce insha Allah la ahlifu ala yaminin, ba zan rantse akan wata rantsuwa ba, fa'ara gairaha khairan minha, sai daga baya in ga cewar saɓanin hakan ne fi alkhairi, illa ataitu alladhi huwa khairun, face na dawo na aikata abin da ya fi alkhairi, wa tahallaltuha, sai in warware wancan rantsuwan. Kaga annabi ya ba da misali da kansa, kuma sai da ya rantse masa habbai. Wanda shi yake nuna ba bai kamata in ka rantse ba za ka yi abu ba, ka nace ma wannan abin, ai ta baka haƙuri kana sam ni na rantse ko ba zan kafara ba. Wannan turjewar saba umarnin manzon Allah ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma in muka dubi wannan umarnin, domin in ka dubi hadisin da muka karanta na Abdurrahman bin Samura, akwai umarnin manzon Allah, idza halafta ala yaminin fara'aita gairaha khairan minha fakaffir. Wannan umarni ne. Idan ka rantse ba za ka yi abu ba, koko za ka yi abu sai ka ga saɓanin haka ne ya fi alkhairi, annabi ya ce kai kafara. To shin wannan umarnin wajibi ne ko ganin dama ne? To shine Ibnu Qudama al-Mughni ya ce ana la'akari da abin da ka rantse a kai, ana la'akari ne da abin da ka rantse a kai. Yana mujallar na 9 shafi na 492. In kanat al-yaminu ala fi'li muharramin, idan rantsuwan da kai akan za ka yi haram ne, don akwai wanda zai rantse ya ce ban sake magana da wani, ai kaga rashin magana da shi haram ne, babu shakka haram ne, musulmi ya ƙi magana da ɗan uwa musulmi. To sai ya rantse ya ce ban sake magana da wani, kaga ya rantse akan haram. Autarki wajibin, ko ya rantse ba zai yi abin da ya wajaba a kansa ba, abu ne wanda ya zama wajibi a kansa sai ce ba zai yi ba. Don akwai mutumin da za ka samu ya ce ni na rantse ni da babana ba mu sake gaisawa, wallahi ni na gani, za ka yi mamaki, amma yana faruwa. Allah ka tsare mu. Wanda zai rantse tsakaninsa da ubansa ko da ɗansa babu kuma sauran mu'amala. Don akwai wanda zai rantse ni da ɗana mun rabu kenan, saboda wannan ɗan ya ƙi jin maganarsa. Kuma ko satin da ya wuce akwai wanda hakan ya faru da shi. To irin wannan mutum ya rantse saboda wani saɓani da ke tsakaninsa da mahaifi ko tsakaninsa da ɗansa, ya ce zumunci ya ƙare, kaga ya rantsuwa ne akan mai tarkul wajibi, ba zai yi wajibi ba, ba zai aikata wajibi ba, domin zumunci tsakanin uba da ɗa dole ne. To shine sai Ibnu Qudama ya ce fahalluha wajibun, a nan warware wannan rantsuwan dole ne. Kaga umarnin manzon Allah a nan ana ɗaukansa a matsayin dole, saboda rantsuwar da kai akan haram ne. Sai ce bi anna hillaha bi fi'ilil wajib. Menene warwarewan? Shine ka aikata abin da ya wajaba a kanka, ka bar wannan abin da ka rantse masa. Ya ce kuma in ka lura, ko da ba umarnin manzon Allah, Ai ƙa'ida ita ce fi'ilul wajibi wajibun, fi'ilul wajibi wajibun. Dole ne idan aka ce wannan abun wajibi ne, ya zama dole a kanka. Don haka ko da babu hadisin manzon Allah, abin da ya zama mutum zai rantse akan haramun, babu shakka ya ci gaba da wannan rantsuwan ba shi da kyau. Haka al'imamu Nawawi shi kuma ya faɗa da yake sharhin wannan hadisin, sharhu sahihi Muslim, juz'i na 11 shafin 274, fi hadhihi al-ahadith, ya ce kaga waɗannan hadisai a cikinsu dalalatun ala man halafa ala fi'ili shay'in aw tarkihi. Duk mutumin da ya rantse zai aikata wani abu ko zai bar wani abu, wa kana al-hinsu khairan min at-tamadi, warware rantsuwan shi yafi akan ci gaba da shi, alal yamin, akan yana ce ma wannan rantsuwar, istihibba lahu hinsu, abin da aka so ga mutum shine ya warware wannan rantsuwan. Idan ko ya warware rantsuwan, me zai biyo baya? Talzamuhul kafaratu, kafara ta zama dole a kansa. Sai ce kaga wannan haza muttafaqun alaihi, duk malaman sunna gaba ɗaya sun ittifaqi a kai. Don haka wannan ba wani abu ne na ra'ayi ba. Dalili kuwa saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah. Kaga hadisai ne daga manzon Allah, ba maganar ra'ayi. Idan aka ce annabi ya ce, to wani malami ne ya isa kuma ya ce fahimtarsa daban ne? Ai bai isa ba. Inda a gefen sunna ne ba za ma ka taba samu ba. Don haka yasa duk malaman sunna sun tabbatar da abin da zahirin wannan hadisi yake karantar da mu. Ya ce wa aujabu ala annahu la tajibu alaihi al-kaffara qabla al-hinsi. To amma in mun dubi hadisan nan, waɗannan hadisan da Ibn Hajar ya kawo mana, akwai ilimi yanda ya tsara su, akwai ilimi, kuma mun yi ishara ga hakan. Misali, ka dubi ƙarshen lafazi na farko, fa kaffir an yaminika, ka yi kafarar rantsuwarka, wa atil ladhi huwa khairun, sai ka yi abin da ya fi alkhairi. Yanzu a nan wanne ne farko, saba alkawari ne ko ka kafara? Kaga hadisin ya nuna annabi ya ce ka yi kafaran sannan ka saba, sai ka yi kafaran kafin ka saba. Wallahi ban sake magana da wane, to sai ka yi kafara sannan ka je ka yi magana da shi misali. Don abin da manzon Allah ya faɗa kenan bisa tsarin wannan riwayar. To mu je lafazi na biyu fa, fa'til ladhi huwa khairun, ka aikata abin da yafi alkhairi, wa kaffir an yaminika, kuma kai kafarar rantsuwa. Kaga a lafazi na biyu sai ka je ka yi magana da mutumin, kaga ka ɓata abin da ka rantse ɗin, to sannan ka yi kafara. To kaga kenan a nan an samu saɓani ta wajen lafuzza da suka tabbata daga manzon Allah. Kuma in ka lura da maganar Ibnu Hajar a ƙarshe yake cewa wa isnaduhuma sahihun, ai yana maka ishara ne da cewa cikin waɗannan riwayoyin babu na jefarwa, isnadinsu duka sun inganta daga manzon Allah. Wancan da annabi ya ce ka fara yin kafara sannan ka aikata abin da ka rantse ba za ka yi ba, da kuma wanda annabi ya ce ka aikata abin da ka rantse ba za ka yi ba sa'an nan ka yi kafara, wannan taukidi ne wanda ya zo a riwaya ta al-Imam Abu Dawud. To a kan haka wannan gabar ita ce aka samu sabanin fahimta a tsakanin malamai. Amma cewar dole ne ka warware rantsuwa saboda rantsuwar ta saba ma umarnin Allah da na manzon Allah, wannan dole ne, wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. To don haka yanzu wanne ne ya kamata a fara? Shin ka fara ce za ka fara yi ko aikata abin da ka ce ba za ka yi ba? Shine sai al'imamu Nawawi ce to malaman sunna kaf sun ce ba dole ba ne ka yi kafara kafin ka aikata laifin, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Wancan umarni da ya zo a hadisin manzon Allah ba dole ba ne, wato gabatar da kafara kafin mutum ya warware alkawarinsa. Wa ala annahu yajuzu ta'khiruha ala al-hinsi, Daidai ne ka jinkirta kafara sai ka aikata abin da ka yi rantsuwa ba za ka yi ba, sannan sai ka yi kafara. Sannan sai ka yi kafara. Wa ala annahu la yajuzu taqdimuha ala al-yamin. To akwai abu na uku. Misali, baka ma rantse din ba tukun sai da kai kafara, sannan sai ka ce wallahi ba zan yi magana da wani ba. To wannan haramun ne, saboda ai bai ma zo a cikin hadisin manzon Allah ba. Wato dama kana da niyyar zaka daina magana da wani, kana da wannan niyyar a ranka, to sai ka fara yin kafara kafin ma ka ce to wallahi ban sake magana da wani. To ai kaga wannan kamar izgilanci ne da addini. Sai da kai kafara sannan ma ka ce wallahi ba zan sake magana da wani ba. Wato kana izgilanci ma Allah kenan da addini, saboda abu ne wanda an hana ka, sai ka nuna bari zan yi kafaran to sannan kuma in saba ma Allah. Wannan ittifaƙan haramun ne mutum ya yi kafara kafin ya mayi rantsuwan. Don haka ƙa'ida ne kafara tana zuwa a bayan rantsuwa ne. Inda aka samu saɓani, yaushe ake kafaran, kafin a aikata abin ko bayan an aikata abin, amma dai ba kafin rantsuwa ba. Rantsuwa ita ce farko. Sai ce to inna malamai suka samu saɓani, ikhtalafu fi jawaziha ba'da al-yamin, bayan ka rantse, wa qabla al-hinsi, kafin ka aikata abin. Shin ka fara a nan shi yafi ko kuwa sai ka aikata abin sannan za ka yi kafara? Tunda duka waɗannan sun zo a hadisin manzon Allah. Ka riga ka rantse misali ba ka sake magana da wani, to me yafi dacewa, ka fara yin kafaran ko sai ka yi magana da mutumin kafin za ka yi kafara? Ta alimamu Malik, alimamu Al-Auza'i, alimamu Thauri, alimamu Shafi'i, kai idan ka koma ga sahabban Annabi Muhammad za ka samu mutum 14 sahabban manzon Allah waɗanda suka ce babu laifi. Saboda haka yasa za ka riga gani a littafin fiqihu babu laifi idan ka yi rantsuwa ka fara yin kafaran kafin ka saba abin. Dalili a nan saboda gaggauta biyayya ga Allah kenan. Ka gaggauta don ba zan sake magana da wani ba, maza sai kai ka fara kafin ma ka warware ka aikata abin da misali ka ce ba za ka yi ba. Ya ce wa huwa qawlu jamahirul ulama, kuma wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Wato abin da ya kamata mu gane game da waɗannan abubuwa wanda ya zo ta bayanin Ibn Usaymin a littafin Alƙaulul Mufid, sharhin Kitabut Tauhid, sharhin Kitabut Tauhid, Fathul Majid, Alƙaulul Mufid, yana mujallar na 3 shafin 219, ya ce kullu yaminin laha ibtida'un wantiha'un wa wasatun. Kowace rantsuwa tana da abu uku abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Kowace rantsuwa tana da abubuwa guda uku. Na ɗaya, tana da farko. Na biyu, tana da ƙarshe. Na uku, tana da tsakiya. Rantsuwa tana da abubuwa guda uku, sassa uku: farkonta, tsakiyanta, ƙarshenta. Za ka ce menene farko? Sai ce fal ibtida'u alhalif. Farkonta shine rantsuwan kansa, akwai dokan Allah a kai. Idan aka ce menene ƙarshenta? Kafara. Ƙarshenta kafara ne. To sai aka ce wal wasatu, menene tsakiya? Shine aikata abin da kace ba za ka yi ba, ko barin abin da kace za ka aikata. Wannan abin shine tsakiyar rantsuwan. Ƙarshensa shine kafara, farkonsa rantsuwa. Wa huwa an yaf'ala ma halafa ala tarkihi aw yatruka ma halafa ala fi'lihi. Wa ala hadha kullu yaminin ala shay'in madin fala hanasa fihi. Don haka yasa bisa ga wannan tsari yasa malamai suka ce abin da ya riga ya wuce ba shi da kafara. Abin da duk ya riga ya wuce, la hanasa fihi, ba shi da kafara. Lakin ɗayan biyu ne kawai: in gaskiya ka faɗa ka samu lada, wa illa fa huwa asimun, in ƙarya ka faɗa ka yi zunubi.
Saboda zaka ji wani ya ce wallahi da na taɓa yin kyauta ga wani, kaga ya rantse a kan me abin da ya wuce. To wannan babu wata kafara. Ɗayan biyu ne, ka yi kyautan, in ka taɓa yin kyautan to za ka samu lada. Idan ko ƙarya ka yi rantsuwa a kai, to kaga mutum ya samu zunubi. Li'anna al-kaffara la takunu ila shay'in mustaqbal, sai abin da zai zo nan gaba shine ake ma rantsuwa, amma abin da ya riga ya wuce ba a masa rantsuwa. Wannan ba shakka ba ƙaramin zunubi ba ne a wurin Allah. Allah ya kare mu. To idan muka lura da aya ta 89 ta suratul ma'ida, inda Allah ya magana game da rantsuwa, sai da ya gama bayani karkab, sai Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku tsare rantsuwoyinku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Haka nan Allah yake muku bayanin ayoyinsa don ku yi godiya ga Allah. Domin in banda musulunci ba inda zaka samu wannan tsari, hatta maganganun mutane an musu tsari, wallahi sai Islam. Don haka yasa duk wani wanda ba musulmi ba zaka ga yana sake harshensa, abin da ya ga dama zai faɗa. Amma musulmi kullum yana auna kalmar da za ta fito a bakinsa, saboda Allah ya yi dokoki game da mai harshen mutum da zuciyar mutum da gaɓaɓun mutum. To kullum tunani yake ya dace da yardan Allah ba da fushin Allah ba. Ka ji fa Allah yana magana ne game da rantsuwa, amma a ƙarshen ayan ya ce wahfazu aymanakum. Wannan umarni ne, ku kiyaye rantsuwoyinku, in ji Allah. Kaga aya ta Alƙur'ani ne, ku kiyaye rantsuwoyinku fa. Sai ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar yadda kuka ga wannan bayanai game da rantsuwa ni'ima ce gare ku, la'allakum tashkurun, ana tsammanin ku ce ma Allah na gode. Kaga ba shakka ana neman godiya a wurinmu, saboda wannan tsari tsari ne wanda yake inganta rayuwar mutane. Allah ya sa mu kiyaye dokokin Allah. Shine Ibnu Usaymin ya ce ba'da zikril yamin wal kafara wal hinsi, a nan sai da Allah ya hada abubuwa guda uku ɗin nan na rantsuwan, da farkon rantsuwa da tsakiyar rantsuwa da ƙarshen rantsuwa duka, sai da ya gama sai Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku tsare rantsuwoyinku. To a nan menene za mu tsare? Me za mu tsare a cikin sassan rantsuwa guda uku ɗin nan? Hal huwal ibtida'u awil intiha'u awil wasat? Menene Allah yake nufi mu tsare? Farkon rantsuwa ko tsakiyar rantsuwa ko ƙarshen rantsuwa? Wato idan aka ce Allah ya ce mu tsare rantsuwoyi, kuma in ka dubi baya Allah ya haɗa magana akan abubuwa guda uku ɗin nan duka. To shine Ibnu Usaymin ya ce fal jawabu al muradu kulluha, duka abubuwa guda uku ɗin nan Allah yake cewa mu tsare, mu tsare farkon rantsuwa, mu tsare tsakiyar rantsuwa, kuma mu tsare ƙarshen rantsuwa, dukkansu guda uku. Saboda sai da Allah ya ƙirga ukun kafin nan ya ce ku tsare rantsuwanku. Kaga ya gwada kenan duk waɗannan abubuwa guda ukun ana son musulmi ya tsare su. Idza halaftu, yani idan za ku yi rantsuwa, kaga idan aka ce a tsare farkon rantsuwa me ake nufi? Shine karatunmu da ya gabata, wanda ka'idoji da Allah ya sa. Na ɗaya, kar ka rantse da kowa sai Allah. Idan mutum ya rantse da wani abu wanda ba Allah ba, kaga bai tsare farkon rantsuwan ba. Ka rantse da Allah in dai za ka yi rantsuwa, ba da wani abu ba. Na biyu, ya kasance kuma akan gaskiya, saboda za ka kira sunan Allah. Allah ko masanin gaibu ne. Allah ya san abin da ya ɓuya, Allah ya san abin da ya bayyana. Bai kamata musulmi da ya yarda da Allah ya gaskanta Allah ya san zahiri ya san baɗini, musulmi ya yi rantsuwa a kan ƙarya game da Allah ba. Ba shakka duk wanda zai kira sunan Allah a kan ƙarya, wannan imanin sa ragage ne. Allah ya tsare mu. To don haka yasa idan aka ce ku tsare rantsuwanku, da farko tukuna a dubi farkon rantsuwan a tsare.
Kar ka yawaita rantsuwa, yawaita rantsuwan shi ma bayi da kyau. Yasa Allah yake cewa wala tuti kullu hallafin mahin. Mahin, duk mai yawan rantsuwa wulakantacce ne, bai kiyaye dokar Allah, bai jin tsoron Allah. Ya kamata rantsuwa ya zama abun da yake makura. Don haka yasa yana daga cikin alamomin tashin kiyama, babu shi a zamanin manzon Allah. Mutum haka kurum kaji yana ta rantsuwa akan ƙarya a zamanin annabi ina, saboda tsabar imani da Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa alamar ƙarshen duniya za ga mutane suna rantsuwa ba a nemi su rantse ba. Wanda kuma dama ita rantsuwa inda take zama dole shine a kotu, sai an nemi shaidarka. Idan babu, a nemi rantsuwarka. To sai zama ba a nemi ka rantsan ba ma ka rantse. Alamar tashin kiyama ne, Allah ka tsare mu. To sannan kuma ya za a yi a tsare tsakiyar rantsuwan? Don mun ce rantsuwa tana da farko, tsakiya, ƙarshe. In Allah ya ce ku tsare rantsuwanku, to ya za mu yi mu tsare tsakiyan? Tsare tsakiyan shine kada mu rantse da Allah akan haram. Kaga mun ji tsoron Allah kenan. Kada mu rantse da Allah akan ba za mu yi wani abu ba alhali ko mai kyau ne, ko za mu aikata wani abu alhali ba shi da kyau. Kaga wannan tsakiyar rantsuwa kenan, abin da kake rantsuwan a kansa. Allah yake cewa mu tsare rantsuwan, sannan a ƙarshen rantsuwan kuma fa akwai kafara. Nan ma kuma Allah ya ce mu tsare. Idan ka lura za ka ga musulmai da yawa kafaran rantsuwa tana kansu saboda tsabar watsi da shari'a da rashin kulawa da addini, bai ma san cewa ana bin sa kafara ba. Inda za a ƙirga, ba mamaki rantsuwan da ya kai 1000, kowane rantsuwa akwai kafara a kansa, bai ma sani ba, bai ma sani ba, ko kuma da gangan, saboda rashin tsare rantsuwa. Ai duk sa'ilin da ka rantse, idan akwai hali ka rubuta shi a wasiya, saboda bashin Allah ne, saboda umarnin Allah ne. Ko mutuwa ka yi, wannan fa sai an fidda shi, ƙa'ida ne. Saboda kamar zakka ce, don ka mutu zakka ba ta faɗuwa. To haka don mutum ya mutu ana bin shi kafaran rantsuwa, kar ka ɗauka rantsuwar kafaran ta faɗi, ba ta faɗi ba, tana nan. Kuma muna nan muna ta rantsuwan ba mu damu ba, suna nan suna ta taruwa. Shi yasa Allah ya ce wahfazu aymanakum. Mu muna ganin ba komai ba ne, kuma a wurin Allah ana nan ana rubutawa. Mala'iku ba bari za su yi ba. Allah ya sa mu kula, kuma Allah ya gafarta mana. Sai ce wa ilaika qa'idatun muhimma. Akwai ƙa'ida muhimmiya da ya kamata kai musulmi ka riƙe. Ya ce wa hiya annan nassa min ƙur'anin aw sunna. Idan aka samu nassi daga alƙur'ani ko daga sunnar Manzon Allah, wannan nassi ya zama ya ƙunshi abubuwa da yawa. Idza kana yahtamilu iddata ma'anin, ya zamanto kamar wannan rantsuwa, kamar wannan aya ta rantsuwa, aya ta 89 ta suratul ma'ida, Allah sai da ya ƙirga abubuwa sassa uku na rantsuwa, sannan a ƙarshe ce ku tsare rantsuwoyinku. To Allah bai ce ina za a tsare ba, farkon ko tsakiyan ko ƙarshen, kuma duk ya bayyana su. To ka'idar ita ce za ka ɗauki wannan umarnin ga duk abubuwa guda uku ɗinnan, kar ka ware guda ɗaya, kar ka ware ɗaya. Don haka wajaba hamluhu alal ma'ani kullaha. Dole za ka ɗauka abinda Allah yake cewa mu tsare farkon rantsuwanmu, mu tsare tsakiyar rantsuwa, mu tsare ƙarshen rantsuwa. Farkon rantsuwa shine kar mu yi rantsuwa nan sai akan gaskiya kuma mu rantse da Allah kurum. Tsakiyar rantsuwa fa, kar mu yadda mu rantse akan haramun, bayi da kyau. Manzon Allah ya tsawatar a kai. Ƙarshen rantsuwa fa, mu tabbata duk rantsuwar da muka warware muna yin kafara a kai. Saboda idan mu mun manta, mala'iku ba su manta ba, sun rubuta. Kuma waɗannan hakkoki za a nuna maka su a ranar tashin kiyama.
Allah ka samu tsira. To ita wannan kafara fa, wannan ayar dai har yanzu ita ta yi bayani akan kafaran. Allah ya ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakin. Kafaran rantsuwa ita ce a ciyar da talakawa 10 min ausati ma tut'imuna ahlikum, na matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku. Ba a ce mafi tsada ba, ba a ce mafi kaskanci ba, matsakaici. A da sai a ce masara ce, masara ita ce tsakiya, to amma ina ga yanzu masara ita ce sama, shinkafan ne ta dawo tsakiya. Shi abin da Allah ya ce matsakaici. Don haka za a dubi abincin mutanen gari, wanne ne ba shi ya fi tsada ba kuma ba shi ne ƙasa ba. To wannan daga ciki za a dubi wannan a ciyar da talakawa 10. To sai Allah ya ce au kiswatuhum, ko a musu tufafi. Wannan abu na farko kenan. Au tahriru raqaba, ko kuma a yanta baiwa, baiwa musulma. To sai da Allah ya faɗi waɗannan sai ya ce faman lam yajid, wanda bai samu damar biyun nan ba, fa siyamu thalathata ayyamin, to sai azumin kwanaki 3. Sai Allah ya ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum, wannan shine kafaran rantsuwanku idan kun saba ma abin da kuka rantse a kai. To kaga Allah da kansa ya bayanin kafaran rantsuwa, babu wani bayanin manzon Allah a ciki. Dan da Allah ya gama ya ce zalika, kaga an gama. Wannan shine kafaran rantsuwanku. To akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Shi dan in ka dubi riwayar ƙira'a da aka kawo, don kusan duk wani littafin tafsiri zaka ga ita wannan ayan akan ba da labarin Abdullah bin Mas'ud, shi abin da ƙira'arsa ta nuna fasiyamu thalathati ayyamin mutatabi'atin, akwai wannan kalma. Kuma ba shakka wannan riwayar hadisin ta ya inganta, zaka gani a littafin Irwa'ul Ghalil a mujallar 8 shafin 203, a ce mutatabi'atin, riwaya ta Abdullah bin Mas'ud, ƙira'arsa sai ya nuna cewar waɗannan azumi na kwanaki 3 a jere za a yi, a jere za a yi, ba za a raba su ba. To amma riwayar da ta zo da wannan bayanin ba ita ce riwayar da ta fi rinjaye ba. To don haka ya sa malamai suke cewa ba dole ba ne a jera, domin wannan da a ce dole ne, to da an same shi a mafi yawan riwayoyi da aka samu na ƙira'a na ita wannan ayar. To amma tun da an samu wannan riwayar ta nuna cewar akwai kalmar mutatabi'atin, fasiyamu thalathati ayyamin mutatabi'atin, wa isnadul hadisi sahihun, to abin da ya fi dacewa al-afdal an yakuna siyam kaffaratul yamin mutatabi'an. Abin da ya fi dacewa idan za ka yi azumin kafaran rantsuwa ka jera, abin da ya fi dacewa kenan ka jera. Za ka gani a littafin fatawar lajina a mujallar na 23 shafi na 22, shafi na 22. Wato jerawan akwai malaman da suke ganin dole ne ka yi kafarar rantsuwa a jere azumin, amma hakika fahimta mafi inganci ba dole ba ne. To sai dai mafi dacewan shine a jera ɗin, domin idan ka yi shi a jeren to ka fita daga matsala ta saɓanin fahimta. Don haka ka jera wannan rantsuwan azumin na kwana 3 ya fi a ce ka rarraba, yau ka yi guda, bayan wata ɗaya ka yi ɗaya, bayan wata ɗaya ka yi ɗaya, ko bayan wani lokaci. To wannan kenan. Kuma ba shakka wannan shine abin da ya fi dacewa. Law qata'a tatabu'a fala haraja fi zalika. Kaga kenan inda a ce mutum zai bar bibiyan rantsuwan kwanakin jera su, ya zama bai jera su ɗin ba, fala haraja fi zalika, ba shi da wani laifi. Amma abin da aka fi so shine ka jera, saboda wannan riwayar da aka samu na ƙira'a din. To in ka dubi Yanda ayan nan ta zo, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana, yake fa kaffaratuhu, kafarar rantsuwa da me aka fara? It'amu asharati masakin, ciyar da talakawa 10. Baka da ikon ka fara yin azumin alhali zaka iya ciyar da talakawa 10, baka da iko. Jera wannan abin dole ne, dole za ka fara ciyar da talakawa 10, dole ne. Me yasa aka ce dole? Saboda in ka lura a cikin ayin sai da Allah ya faɗi abu biyu: ka ciyar da talaka 10, ko ka musu tufafi, ko ka ‘yanta baiwa. Sai Allah ya ce famallam yajid, wanda bai samu haka ba shine zai yi azumi. To tunda Allah ya ce wanda bai samu damar haka ba, ashe kaga yin biyun nan na farko dole ne. Don haka dan kayi ka saba ma ka'ida ta rantsuwa kawai sai ka ce barin tashi da azumi gobe, a'a, babu. Azumi ba shine farko ba. Abinda Allah ya fi so shine ka ciyar da talakawa 10, wannan shine farko. Idan ba zai yiwu ba a musu tufafi, to kaga kamar a zamanin manzon Allah da ciyarwan da tufafin darajar su guda ne. Shi yasa Allah ya ce ko a ciyar ko a yi tufafi. Amma a yanzu ai idan aka ce a yi tufafi matalakawa 10, ba mamaki tufafin talaka guda ɗaya ma ya kai abincin talakawa 10 nan. To kaga shi yasa jama'a ma ba sa ɗaukan wannan na tufatarwa ɗin. Da wuya ka ji wani ya tufatar da talakawa 10 saboda wai ka fara rantsuwa. Ciyar da su ya fi sauƙi. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam darajar guda ne. Shi yasa Allah ya daidaita da ‘yanta baiwa. ‘Yanta baiwa darajar guda ne. Allah ya fara da ciyarwa sai ‘yanta baiwa kafin azumin kwana 3. To idan muka zo muka dubi ciyarwan, mai Allah ya ce? It'amu, ciyarwa, asharata masakin, talakawa 10. So ba batun ka je ka auno masara ka ba wa mutane, babu wannan magana nan. Ba kamar zakatul fitri ba ne. Mai Allah ya ce? Ciyarwa. Saboda haka za ka yi girki ne sosai wanda talaka 10 za su ci su ƙoshi. To wannan shine abin da Allah ya faɗa. Ba wai maganan ka je ka auni masara mudu biyu kawa, a'a, babu wannan. Fala mudda fil kafara balil it'am. Allah ya ce ciyarwa ne. Kuma wannan zaka gan shi a littafin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, yana mujallad na 35, shafi na 350. To wannan ita ce ka'ida ta biyar ta rantsuwa, wato batun kafara. Sai mu je ka'ida ta shida, ita ma ya kawo mata hadisi. Wannan ka'idar ita ce al-istithna'u fil yamini, togiya ga rantsuwa. Wato shine mutum ya ce insha Allah. Shi ma yana da matsayi a sunnar Manzon Allah, kuma ya tabbata a cikin Alƙur'ani: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. Don haka baka cewa zan yi sai ka hada da insha Allah. To idan ka hada da insha Allah, aikin yana zama da sauƙi. Wannan wata dama ce da Allah ya ba mu na kuɓuta daga haɗarin rantsuwa. Don haka kamar yadda muke cewa mutane da yawa akwai kafara a kansu ba su ma sani ba. To inda za su sabar ma kansu da kalmar insha Allah, to da Allah zai kuɓutar da su. Saboda idan kana haɗa rantsuwarka da insha Allah, ko da baka yi kafaran ba, ba za ka tashi a lahira da laifi a wurin Allah ba. Wa an Ibn Umar, an karbo hadisin daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yarda da mahaifinsa. Anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce manzon Allah ya ce, man halafa ala yaminin, wanda ya rantse akan wata rantsuwa, Faƙala, sai ya ce, in sha Allah, falahinsa alaihi, ba buƙatar ya fasa abin da ya rantse a kai, shine alhinsu. Kalma ta alhinsu ita ce fi'ilu ma halafa Allah ya fa'alhu, abin da ka rantse ba za ka yi ba, ka aikata wannan abin, ka saba ma rantsuwanka, shine alhinsu. Falahinsa alai. Aw tarku ma halafa Allah an yaf'alahu, ko ka rantse za ka yi kaza sai ka fasa, ba ka yi wani laifi ba. In ka dubi littafin an-nihayat fi garib hadis na Ibn al-Asir, yana mujallar na farko, shafin 449, abin da ake nufi da alhinsu shine annaqabu. Alhinsu fil yamini naqabuha, warware rantsuwa. Fala hinsa alaihi, babu wani laifin warware rantsuwa a kan shi, shine abin da manzo Allah yake nufi a nan. Fala hinsa alaihi, babu laifin warware fasa rantsuwan, shine alhinsu. Idan ka hada da insha Allah, to baka da wani laifin ka warware wannan rantsuwan. Ya'ani wato bi fi'li khilafi madmuniha, kai ne ka rantse ba za ka yi abu ba, ko ka rantse za ka aikata abu, amma a rantsuwan ka ce insha Allah, to don ka saba ma abin da ka rantse a kai, baka da wani laifi a wurin Allah. Shi yasa musabar makawunan mu da wannan kalma insha Allah. Ya ce rawahu Ahmad wal arba'a, ashabu sunan, malamai huɗu suka rawaito wannan hadisin, da kuma al'imamu Ahmad, da kuma al'imamu Ahmad. Wa sahahahu Ibn Hibban, kuma al'imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. Da shi wannan hadisin akwai misali, akwai wani kofi na Bulugul Maram, maimakon yanda ya zo a nan rawahu Ahmad wal arba'a, sai aka ce rawahu al khamsa, wani kofi na Bulugul Maram. Idan ka dubi Sunan Abi Dawud, hadisin yana nan. Idan ka dubi Sunan Tirmizi, a Sunan Abi Dawud za ka ga hadisin nan a babul istithna'i fil yamin ba'da sukuti. To lafazin al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmizi, mutum biyu, da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmizi. Al-Imam Tirmizi ya kawo a babu ma ja'a fil istithna'i fil yamin. Al-Imam Abu Dawud kuma fa babul istithna'i fil yamin ba'da sukuti. Yanda hadisin ya zo, lafazin Annabi: man halafa ala yaminin faƙala in sha Allah faƙad istathna. Wannan shine lafazin malamai biyu, al-Imamu Tirmidhi, al-Imamu Abu Dawud. Idan kai rantsuwa sai ka ce in sha Allah, to kayi makanka togiya, wato kenan laifi ba zai hau kanka ba. To lafazin al-Imamu Nasa'i fa yana babu man halafa fastathna. Man halafa ala yaminin faƙala in sha Allah falahu thuniyahu, in ji Annabi. Kaga wannan lafazin ma ya bambanta lafazin da ya zo a Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Tirmizi. Idan mutum ya yi rantsuwa sai ya ce in sha Allah, sai manzon Allah ya ce to ya samu damar moriyar wannan in sha Allah din. Manzon Allah ya ce ka samu damar ka more ma wannan kalma, wato za ta amfane ka. Sannan ya kawo wani lafazi ya Limamin Nasa'i, falahu fahuwa bil khiyari. Manzon Allah ya ce man halafa ala yaminin faqala in sha Allah, idan mutum ya rantse sai ya ce in sha Allah, to sai Annabi ya ce mutum yana da zaɓi, kana da zaɓi, in sha mada wa in sha taraka. In ka ga dama ka tirje ma rantsuwarka, in ka ga dama ka fasa wannan rantsuwa, kuma baka da laifi a wurin Allah. To lafazin Ibn Majah za ka gani a babul istisna fil yamin, manzon Allah ya ce man halafa ala yaminin fa qala in sha Allah raja'a wa in sha'a taraka gaira hanithin. In ka ga dama ka fasa abin da ka rantse a kai, in ka ga dama ka aikata wannan abin da ka rantse a kai.
Ba tare da kayi kafara ba. Annabi ya ce gayar hanisin. To shine ya ce sahahahu Ibn Hibban. Al-imam Ibn Hibban ya inganta wani hadisi, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2571. Wannan hadisin Abdullahi bin Umar kenan. Kaga yadda ya taho da lafuzza daban-daban, duk dai suna nuna albarkan insha Allah. To akwai riwayar Abu Huraira wanda tana Kitabul Musannaf al-Hafiz Abdulrazzaq. Manzon Allah yake cewa man halafa ala yaminin faqala insha Allah lam yahnath. Duk wanda ya rantse sai ya ce insha Allah, to ba zai kafara ba. Wannan rawahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya rawaito hadisin Abu Huraira. Kaga in ka dubi hadisin Abdullah bin Umar da hadisin Abu Huraira suna magana akan abu ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Idan muka dubi waɗannan hadisai, hadisai guda biyu da aka samu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cike yake nuna idan ka ce insha Allah to ba za ka yi kafara ba. To wannan yasa malaman sunna gaba ɗaya suka yi ittifaki a kai. Wannan ita ce hujja da take nuna cewar kalmar insha Allah tana hana rantsuwa ya kullu, koko tana warware rantsuwa, kamar yadda ya zo a littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud. Saboda waɗannan hadisan game da muka ce suna littafin Ashabu Sunan, mun ce suna hadisin yana Sunan Abi Dawud, babul istithna'i fil yamin ba'da sukuti. To idan ka dubi sharhin wannan hadisin, shine Aunul Ma'bud, a mujallar 9 shafi na 85.
Yana cewa fi bayanin istithna al-yamin ba'da sukut min al-mustasna minhu aw ba'da al-fasl bi kalamin akhar. Yace wa hadhihi al-ahadith, waɗannan hadisai, fiha dalilun ala anna taqyid bi mashi'ati Allah ta'ala mani'un min in'iqad al-yamin aw yahullu in'iqadaha. Waɗannan hadisai suna nuna idan ka ce insha Allah, to rantsuwar kama bata kullu ba, ko kuwa idan ma ka kulla rantsuwan ne to ka warware. Saboda in ka ce insha Allah ba za a kama ka da laifin ba ka aikata abin da ka ce za ka yi ba, ko kuma abin da ka ce ba za ka yi ba don ka aikata shi ba za a same ka da laifi ba. To amma inda aka samu saɓani shine, ba shakka duk malaman suna sun yadda idan ka ce insha Allah to babu kafara a kanka, ko da baka aikata abin da ka ce za ka yi ba, ko kuma ko da ka aikata abin da ka ce ba za ka yi ba, babu kafara a kanka. To amma inda aka samu saɓani shine, shin wannan insha Allahu ɗin yana zama a haɗe da maganan ne? Kenan kar ya zama an samu bambanci tsakanin maganar ka da insha Allah, kar a samu katsewar magana, saboda ka ya zama magana a haɗe take. Yanzu kamar hadisin da muka karanta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi na rantse da Allah, sai Annabi ya ce insha Allah. Kaga yana cewa na rantse da Allah sai ya hada da insha Allah. Kenan ba a son a samu bambanci tsakanin magana farko da ta biyu, shine alfaslu bi kalamin akhar, kada wata magana ta shigo tsakanin insha Allahu da rantsuwa. To kenan idan mutum ya raba tsakanin su fa, insha Allahu ɗin nan za ta yi tasiri ko ba za ta yi ba? Idan mutum ya raba tsakaninsu, shin insha Allahu ɗinsa tana tasiri ko ba ta tasiri? Wannan kusan duk littafan fikihu za ka ga bayani a kai ta inda aka samu saɓani, wanda ya zo a littafin Aunul Ma'bud, ya ce zahaba ila zalika jumhurul ulama, amma galibin malaman sunna sun ce inna taqyida bi mashi'ati Allah ta'ala mani'un min in'iqadil yamin aw yahulu in iqadiha bi sharti ittisalil kalami. Sharaɗi ne ya zama magana tana haɗe, sharaɗi ne wanda ya zo ta bayanin Ibn al-Arabi mai littafin Ahkamul Qur'an, wadda alaihi Ibn al-Arabi al-ijma'. Shi Ibn al-Arabi yana cewa an samu haɗuwar fahimtar malamai a kai. Ya ce ajma'al muslimuna ala anna qawlahu insha Allah yamna'u in iqadal yamin. Idan mutum ya ce insha Allah, to rantsuwar bata ma kullu ba. Wannan ba shakka duk malaman suna sun yadda. To amma inda saɓani yake shine yakunu qawluhu insha Allah muttasilan bil yamini, cewar insha Allah ya zama yana haɗe da rantsuwan, min gairi sukutin bainahuma, ba tare da an yi shiru ba, ba tare da an yi shiru ba. Saboda haka in ka ce ba zan yi kaza ba, ko da ka yi wasu maganganu, kar a samu shiru tsakanin wancan magana ta farko wanda ka yi rantsuwa da kuma magana ta biyu ta insha Allah. Kar a samu shiru a tsakani, kar a samu jan numfashi a tsakani. To wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna, kamar al-Imam Malik, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Shafi, al-jumhur. Wa huwa an yakuna qawluhu insha Allah muttasilan bil yamini min ghairi sukutin bainahuma. Idan kai magana ka ce insha Allah, wannan kalma ta insha Allah za ta amfane ka idan ba a samu tazara tsakanin rantsuwar da insha Allah din ba.
Wala yadurru sakdatun nafasi, kuma inda za a ce ka yi numfashi, wannan babu laifi, amma dai kalmomin su zan suna haɗe. To ba shakka wannan an samu saɓani a kai. Da ka gani a littafai da dama waɗanda ke sharhin waɗannan hadisai, kamar kitabu Tamhid na Ibnu Abdulbarri, mujalla na 14, shafin 374. Ibnu Abdulbarri ya ce: ajma'u annal istithna'a in kana fi nasqil kalami duna inqita'in bayyinin fil yamin billahi annahu ja'izun. Idan ka ce insha Allah, ya zama babu tazara a tsakanin kalmar insha Allahu da rantsuwar da ka yi, to wannan rantsuwa insha Allahu da ka ce zai amfane ka. Waqtalafu fihi in kana ba'da sukutin wa tulin. Inda aka samu saɓani shine idan mutum ya ce insha Allahu bayan ya riga ya yi shiru, bayan ya yi shiru, mutum da yake magana, wallahi zan yi kaza, ya gama maganar gaba ɗaya sai da ya shiru, daga baya sai ce insha Allahu. To shin wannan insha Allahu zai amfane shi tunda ya riga ya raba tsakanin rantsuwar da insha Allahu? Wannan cewar insha Allahu za ta amfane shi ko a'a? To nan ne inda aka samu saɓani a tsakanin malaman sunna. To kamar yadda muke cewa, galibin malaman sunna sun ce dole ne, dole ne kalmar insha Allahu ta zama tana haɗe da rantsuwar da kai. Dole ne idan aka samu tazara a tsakaninsu, to kalmar insha Allahu ɗin kama ba ta da tasiri. Galibi suna faɗin haka. Za ka gani a kitabun Mawsu'atu Fiqhiyya: yushtaratu li sihhatil istithna'i fil yamin almuwalatu. Don haka sharaɗi ne a samu almuwalat. Almuwalatu shine jibinta, kalmomi ya zama sun jibinci juna. Wallahi, kafin ka yi shiru ka ce insha Allahu. Kaga da insha Allahu da wallahi su zo a lokaci guda a haɗe, kamar yadda manzon Allah ya yi rantsuwansa. In ka dubi Sahihu Muslim, hadisin da muka karanta a baya, ya ce: inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yaminin. Kaga annabi sai da ya haɗa ni, annabi ya ce na rantse da Allah insha Allah. Kaga ya haɗa su. To abin da ake so da kai kenan, duk sa'ilin da zaka ce insha Allah ya haɗu da rantsuwan, babu shakka wannan shine fi dacewa, don shine abin da ya tabbata manzon Allah ya yi. Da ka gani a Sahihu Muslim, babu nadbi man halafa yaminan fara'a gairaha khairan minha, hadisi na 649. Akwai hujjoji da aka samu daban-daban waɗanda suke nuna haka ɗin. Saboda haka yasa wato idan za ka yi rantsuwan, to ka haɗa muttasilan bil kalami sabiqi, wallahi insha Allah. Kaga insha Allahu yana haɗe da shi. Falau fasala anhu bisukuti kathirin, idan aka samu shiru mai yawa, bi gairi uzurin, ba tare da wani uzuri ba, au bi kalamin ajnabiyin, ko ka kawo wata magana ta daban, sannan daga baya sai ka ce insha Allah, lam yasihha al-istisna'u. Wannan togiyar da kai ba ta amfani, don ka ce insha Allah ba shi da wani tasiri. Kaga kenan ka yi ƙoƙarin haɗa insha Allahu da rantsuwarka. Wannan shi fi dacewa da sunnar Manzon Allah. A littafin Al-Mughni, yana mujallar 9, shafin 413, Ibn Qudama ya ce: faqad alimna, mun riga mun sani, annahu mata sha Allahu fa'ala. Inda aka ce Allah ya so abu, to Allah zai aikata abin. Wa mata lam yaf'al lam yasha Allahu zalika. Idan ka ga abu bai auku ba, to Allah bai so abin ya auku ba ne. Me yasa? Fa inna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya so ne yake aukuwa, abin da Allah bai so ba da ma aukuwa. Idza sabata haza, saboda haka fa innahu yushtaratu an yakuna al-istithna muttasilan bil yamin. Sharadi ne a fahimtar galibin malaman fiqh, malaman sunna, sharadi ne kalmar insha Allah ta haɗu da rantsuwarka, suna haɗe, bi haisu la yafsilu bainahuma kalamun ajnabiyyun.
Kar a samu wata magana baƙuwa ta shigo tsakaninsu. Wala yaskutu bainahuma sukutan yumakkinuhu al-kalamu fihi. Kar a samu kayi shiru wanda daɗewarka a shiru ɗin ya kai a ce kayi wata magana. Don haka in mutum ya yi wani shiru mai tsawo sannan sai ya ce insha Allah, wannan insha Allah ba zai amfani shi ba. Fa amma sukutu linqita'i nafsihi aw sautihi, amma kamar misali mutum yana magana sai yayi shiru saboda yana buƙatar ya yi numfashi, ta wannan babu damuwa. Au aridun, koko wani abu ne ya bijiro, kamar me an atasa, wallahi sai atishawa ta kama shi, sai da ya atishawan ya gama sannan sai ce insha Allah. Da kaga yana da uzuri, atishawa ya ratso mai, kai ka sani atishawa in ya zo baka isa ka hana shi ba. Aw shay'in gairiha, ko wani abu haka ya hana ka faɗin insha Allahu da sauri, fala yamna'u sihhatal istithna, to nan bai hana ingancin insha Allahu din da kai ba, wa subuta hukumihi, haka nan tabbatar hukuncinsa. To ya ce kaga wannan cewa dole ne insha Allahu ta haɗu da rantsuwa. Sai ce wannan ita ce fahimtar al'imamu Malik, al'imamu Shafi, al'imamu Thauri, Abu Ubaidin, Ishaq bin Rahawai, al'imamu Abu Hanifa. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce man halafa fastathna, wanda ya rantse sai ya yi togiya, wanda ya rantse sai ya ce insha Allah. Kaga annabi ya haɗa su, wanda ya rantse sai ya ce insha Allah. Saboda ka in ka dubi mayan da annabi yake rantsuwan haka ne, wallahi insha Allah a haɗe suke. Annabi ya ce idan kai haka fa in sha'a mada wa in sha'a taraka gaira hanisin. In ka ga dama ka aikata abin da ka rantse ba za ka yi ba, in ka ga dama ka fasa kuma ba za ka yi kafara ba. Wannan riwaya tana Sahihun Nasa'i, ta zo ta hadisin Abdullahi bin Umar, ita ce hadisin 3802. To kaga wannan yake nuna ina ne mahallin insha Allah. Waɗannan dalilai duk sun nuna mana inda mahallin yake, har ma mun ba da misali da rantsuwar annabi shi kansa. Ina ne mahallin insha Allah? Yaqtadi kaunahu aqibahu, da zaran ka rantse insha Allah ya haɗe shi. Wannan shine mahallinsa, ƙa'ida kenan a sunnar Manzon Allah. Wali annal istithna'a min tamamil kalam, saboda ai insha Allah din shine cikon maganarka. Fa'tu bi ittisalahu bihi, dan saboda haka ake la'akari da cewar ya kamata ya zama suna haɗe. Wali anna alhalifa idza sakata sabata hukumu yaminihi. Shine Ibnu Qudama ya ce idan ka rantse sai kai shiru, to shirun da kayin nan ya riga ya tabbatar da hukuncin rantsuwa. Wan aqadat mujibatul li hukmiha, saboda haka abin da ka rantse akai ya riga ya tabbata. Idan baka yi ba sai ka yi kafara. Wa ba'da thubutihi la yumkin daf'uhu, ka riga ka ce zan yi kaza, ka rantse sai ka yi shiru, to kaga magana ta ƙare. La yumkin daf'uhu, daga baya ba za ka ce insha Allah, ba za ka warware wannan ba, wala taghyiruhu, ba kai saka canza ba. Ya kamata da insha Allahu da rantsuwarka su zamanto suna haɗe. Wannan fahimta guda kenan, kuma ita ce fahimtar galibin malaman sunna. To amma wannan ba ita ce fahimta mafi inganci ba, babu shakka. Gashi da ita ce fahimtar jumhur, galibin malaman sunna abin da suke faɗa kenan, kuma ta fi dacewa da zahirin lafazin hadisi, kuma hakan ne mafi dacewa. Amma a mai da shi a matsayin ƙa'ida, malamai kashi na biyu suna ganin kuskure ne. Kuma daga cikin masu wannan fahimtar akwai Ibnu Usaimin. Shin dole ne insha Allah ya zama yana haɗe da rantsuwa, ko babu laifi don mutum ya Ya an samu tazara a tsakanin kalmomin, a tsakanin rantsuwa da kuma insha Allah din. Zaka gani a littafin Asharhul Mumti' na Ibn Usaimin, wanda ya na fiqihu, sharhi na Zadul Mustanqi, wanda yana babin da yake magana game da rantsuwa, ya ce fi hadhihi al-mas'ala fiha khilafun baina ahli ilmi. Wannan mas'alar an samu saɓani a tsakanin masana. Faminhum man qala bi ishtiratihi, daga cikin malamai mafi yawa sun ce sharaɗi ne insha Allahu ta haɗe da rantsuwa. Wa minhum man lam yaqul bi ishtiratihi, kuma akwai kashi na biyu na malamai waɗanda ba sa ganin sharaɗi ne sai an haɗa. To da ya kawo wannan, kaga fahimta ta zama biyu kenan. Sai ya ce wasahihu annahu ma damal kalamu wahidan. Abin da ya fi inganta shine tun da maganar dai guda ɗaya ce, fa innahu la yushtaratu, ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne. Wato ba dole ba ne da ka ce wallahi sai ka ce insha Allah. Ba shakka hakan aka fi so, amma ba dole ba ne. Misali, don an samu jinkiri a tsakani, wannan baya hana insha Allah ɗinka yayi tasiri. Wannan ita ce fahimta mafi inganci wanda malamai da yawa suke riƙe da ita, kamar Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim al-Jawziya, kamar da muka ce Ibn Usaymin a littafin Asharh Mumti, musamman dai malamai da ke aiki da hadisin manzon Allah. Misali a nan, hujjojin da suka bayar, suka ce ba dole ba ne insha Allahu ya haɗe da rantsuwa, amma maganar ta zama guda ɗaya. Ko da za ka kai minti guda kana magana, in dai akan abu ɗaya ne, sai daga baya ka ce insha Allah, in dai akan abu ɗaya ne baka canza maganar ba, wannan insha Allah ya dace. Ko da za ka daɗe kana magana, ka rantse, sai ka yi ta maganganu, baka ce insha Allahu ba, amma dai baka canza topic ba, akan wannan al'amarin kake ta magana, daga baya sai ka ce insha Allahu, magana ta yi. Me hujja? To akwai dalilai da yawa, amma mafi girma daga cikin waɗannan dalilai, ko daga cikinsu, don akwai hadisai da yawa waɗanda aka samu hujjoji daga manzon Allah. Misalinsu shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, an Rasulillah annahu qala, daga cikin labarai da annabi ya bayar, wanda mun sha jin wannan labari, don annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karantar da sahabbai ta hanyar labarai ingantattu waɗanda Allah ya sanar da shi. Akwai ranar da manzon Allah yake ba ma sahabbai labarin Annabi Sulaiman. Ƙala Sulaiman bin Dawud alaihi salam, alaihi salam. Manzon Allah ya ce Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud, aminci ya tabbata gare shi da mahaifinsa. Akwai ranar da Annabi Sulaimanu ya ce, la'atufan lailata ala mi'ati imra'a, a daren yau zan yi jima'i da mata na guda 100, da mata 100, zan yi jima'i da mata 100. Wannan babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Kuma kar ka yadda ka zan cikin masu musanta hadisin manzon Allah, wallahi gaskiya ne. Abinda za ka gane, su annabawa halittan da Allah ya musu ƙira su ba irin tamu ba ce. Don haka idan aka ce Annabi Suleiman ya ce zai jima'i da mata 100, ka daina mamaki, wallahi abu ne mai sauƙi ga Allah. Abinda da ya tabbata shine mata 60 matansa ne na aure, su kuma guda 40 fa kuyanginsa ne, kuyanginsa ne. To amma da ya ce imra'a, ai ba wai ya ce zaujati ba ne, ya ce imra'a, mi'ati imra'a, mata 100. To amma matansa na aure guda 60, kuyanginsa guda 40, kaga 100 kenan. Annabi Suleiman ya rantse don cewa ya yi la'atufanna, sai ya ce abin da ya sa nake son in tara da mata 100, talidu kullu imra'atin minhunna gulaman, saboda ina son Kowace mace ta haifa min ɗa namiji. Ina son waɗannan matan, abin da yasa yake sha'awar ya jima'i da su a dare ɗaya, saboda za su samu ciki a rana ɗaya, za su haihu a rana ɗaya, a samu yara maza 100. Za ka samu yara maza 100, sojoji ne, zai musu training na musamman. Ya ce yuqatilu fi sabilillah. Waɗannan sojojin babu wani abin da za su tsaya a kai banda jihadi. To idan aka ce soja ɗanka ne, kana kwamanda, ai kaga yafi kowa bin umarninka. Wannan ita ce hikimar Annabi Sulaiman, ba wai sha'awa ba ce. Su annabawa duk abin da suka yi za ka samu yana da alaƙa da taimakon addini. Ba wai sha'awar jima'in ya sa yake faɗin haka ba. Abin da ya sa ya faɗa saboda yanda zai samu sojoji masu cikakkiyar biyayya gare shi. Duk da cewar Annabi Suleiman ya mulki duniya gaba ɗayanta. Annabi Suleiman ya samu mulkin da wani bai samu irinsa ba a duniya, illa mutane kaɗan a tarihi gaba ɗaya. Babu shakka, saboda irin salon mulkin Annabi Suleiman ba kowa ya samu irin shi ba. Wata kyauta ce da Allah ya keɓance shi da ita. To a nan Annabi Suleiman an ce ya faɗa ala sabili tamanni lil khairi, saboda fatan ya cimma alkhairi. Wa inna ma jazama bihi li'annahu galaba alaihi raja'u, saboda tsananin fatan abin sai yake ganin abu ne mai tabbata. Idan imaninka da Allah yana da ƙarfi, baka shakkan al'amarinsa. Idan ka ga kana addu'a kana kokwanto, to imaninka yana da rauni. Mutanen ƙwarai wallahi in suka ce Allah ka bani, ba sa shakkan Allah zai ba su, ko shakka ba su yi. Shi yasa yake cewa za su haihu a dare guda, saboda ya san Allah ba zai kunyata shi ba. Shi Allah baya kunyata waliyansa. Kuma Allah ne ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roki Allah zai baku. To don haka Annabi Suleiman baya shakka akai, li'annahu qasada bihi alkhaira, musamman saboda ba wai alfaharin yana da ‘ya'ya ne damuwar shi ba, ba wai yana da fatar ya haifi yara 100 a ce ai duk garin nan ba mai yawan yara kamar Sule. To ba wannan ba ne burinsa. Burinsa shine su yi aikin alkhairi. Ai shi yasa ya ce yuqatilu fi sabilillah, yana fatan kowannensu ya zama ya tafi ya zama soja wanda yake taimakon addinin Allah. Kuma idan aka ce jihadi, kaga amrul akhira, al'amari ne na lahira. To in ka dubi tsantsar manufan Annabi Suleiman, ba duniya ba ce, lahira ne. Ba duniya ba ce, lahira ne. Domin wanda yake son duniya ba zai fatan ya samu 'ya'ya 100 kuma su je yaƙi ba, don in sun je yaƙi ba lalle ba ne su dawo. Kaga idan sun ka samu yara 100 su yi zaman su a gida, to wannan shine ya samu 'ya'ya don duniya. To shi ba don duniya ba ne. To akwai riwayar da ta zo lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi wannan, faƙala lahu sahibuhu, sai na kusa da Annabi Suleiman, au almalaku, ko kuma mala'ika, ɗayan biyu. Akwai na kusa da Annabi Suleiman ko kuma mala'ika ne, sai ya ce ƙul insha Allah. Lokacin da Annabi Suleiman ya faɗa, yana ta sambatu, yana ta suru, yana ta maganganu, sai wannan mala'ikan ya ce ka ce insha Allah. Kaga yana tunatar da shi saboda magana ta yi tsawo, an yi rantsuwa ba a ce insha Allahu ba. Falam ya ƙul, Annabi Muhammad ya ce Annabi Suleiman bai faɗa ba. Annabi Suleiman bai faɗa ba. Me yasa? Ai abin da ya hana Annabi Suleiman ya faɗa, saboda ya riga ya tabbatar a zuciyarsa abin da yake nema a wurin Allah abu ne wanda yake na taimakon addinin Allah. Shi yana ganin ai Allah ba zai hana shi ba saboda taimakon addini ne. Lakinnahu iktafa bi zalika qawlan, shi ya riga ya sani a zuciyarsa. Don haka annabawa in sun faɗi magana, to ba mamaki a zuciyarsa ya riga ya ce insha Allah, amma tun da harshe bai faɗa ba, a kaga dokar har yanzu dai bata cika ba.
Nasiya an yujriyahu ala lisanihi. Zuciyar ba ta manta zikirin Allah. Manzanni haka suke. Zukatun manzanni shaidan bai da iko a kai. Kaga kenan a zuciyarsa ya ce insha Allahu, babu shakka, amma harshe ake so ya faɗa, saboda insha Allahu ibadar harshe ne, ba ibadar zuciya ba ne. To ana son harshen ya faɗa. Faƙila lahu li shay'in arada lahu. To amma saboda wani abu da ya bijiro mar, sai Annabi Suleiman bai faɗa ɗin ba. To ka san kuma manyan mutane, in kana da hankali ba za ka zama mai mita a kusa da su ba. Bare mutumin da ya mulki duniya yana magana, kai da kake kusa da shi ka ce insha Allah, bai faɗa ba, shiru za ka yi. Dan in ka sake dawowa ka ce insha Allah, to ƙarshen ta fushin mai mulki zai hau kanka. In ka faɗa sau ɗaya sai ka kama bakinka ka yi gum. To abin da ya faru kenan, wannan mutumin sai ya yi shiru har aka tashi a majalisi, babu wani abin da ya faru, kuma ba a sake tunatar da shi ɗin ba. Dare yana yi, fatafa bihinna, ya kuma samu damar jima'i da matan gaba ɗayan, in ji manzon Allah. Ya samu damar abin da ya nema. To sai dai wajen haihuwan, falam talid min hunna illa imra'atun wahida. Duk mata ɗarin nan babu matar da ta haihu, duk matan sun yi ɓari, sai mace ɗaya tak. Ita ma wannan matar ya zama to nisfa insani, da ta tashi haihuwa sai ta haifi rabin mutum, shi ma bai cika ba. To kaga kenan ya zama dai duka ba a samu biyan buƙata ba. To da annabi ya gama ba da labarin nan ga sahabbai, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law qala insha Allah, da dai Annabi Suleiman ya ce insha Allah, lam yahnath, da bai yi buƙatar kafara ba, in ji manzon Allah, da bai yi buƙatar ya kafara ba. Ya ce wa kana darakan lihajatihi, kuma babu shakka da Annabi Suleiman ya cimma buƙatarsa, da ya cimma buƙatarsa. A wata riwayar manzon Allah ya ce wa laqatalu fi sabilillah, da matan za su yi ciki gaba ɗaya guda 100, su haifi yara 100, kuma yara 100n za su girma dukkansu babu wanda zai mutu. Wa laqatalu, sai sun sojoji kuma za su tafi yaƙi fi sabilillahi fursanan ajma'un. Manzon Allah ya ce gaba ɗayansu sai sun zama wato sojoji waɗanda suke ƙwararru, waɗanda za su taimaka ma addinin Allah gaba ɗaya. Laifinsa kurum bai ce insha Allahu ba. Kaga kenan idan mun dubi wannan hadisin wanda yana Sahihul Bukhari, babu man talaba alwalada lil jihadi, hadisi na 2819, yana kitabu hadisul anbiya, babu qaulillahi ta'ala wa wahabna li Dawud Sulaiman, hadisi na 3424. Sahihu Muslim yana babul istisna, hadisi na 654. To idan ka dubi wannan hadisi, ga abin da ya faru. Kaga Annabi Suleiman ya yi magana, ya yi rantsuwa, ya ci gaba da maganganunsa, sai wani ya ce markace insha Allah, bai faɗa ba. Sai annabi yake cewa da a ce lokacin da aka ce markace insha Allah, da ya ce insha Allahu, da ya cimma bukatarsa. Ta ashe kenan kaga ke bayan kayi wasu maganganu daga baya, in dai akan matsala guda ne kai ta wasu maganganu daga baya sai ka ce insha Allah, wannan kalma za ta amfane ka ba shakka. Shi ne Ibn Usaimin sai da ya ba da wannan, yana a Sharhun Mumti, sai ce ma annahu munfasil. In ka lura farkon rantsuwan da insha Allah an samu tazara, an samu abin da ya shiga tsakani na maganganu da Annabi Suleiman ya yi ta yi, amma sai wani ya ce ka ce insha Allah. To da a ce ya ce insha Allah a lokacin, Manzon Allah ya ce da ya cimma bukatarsa. Ashe kalmar insha Allah inda ya faɗa a bayan maganganun da ya yi, wannan kalma ta insha Allah za ta amfane shi. To wannan fahimtar ita ce mafi inganci saboda wannan hadisi, kuma ba shi kaɗai ba ne. Shi ne sai Ibn Usaimin ya ce fassawabu ma damal kalamu wahidan. Don haka abin da ya inganta shine idan magana ɗaya ce kake yi, magana ɗaya ce kake yi, idan dai magana ka akan abu guda ne, da ka rantse da Allah sai ka yi ta magana, ka yi ta magana, duk kuma abin ya shafi abin da ka rantse a kai, kai ta magana, kai ta magana, daga baya sai ka ce insha Allah, an gama, saboda dama abu ɗaya ne. Amma idan misali ka ce zan yi kaza, baka ce insha Allahu ba, sai ka ɗauko wata magana daban ba a kan wancan da ka yi rantsuwa a kanta ba, kaga kenan an shiga wata magana daban, kai ta surutu, daga ba sai ka tuna sai ka ce insha Allah, wannan insha Allah ba zai amfane ka ba. Wannan ittifaƙan duk malaman suna sun yarda. Amma idan akan abu ɗaya ne, domin in ka lura da maganganun Annabi Suleiman, ai akan abu ɗaya ne, akan abu ɗaya ne, illa dai kawai bai ce insha Allah daidai lokacin da ya rantsuwa ba. Maganganun da ya ta yi ɗin, in ka lura, ai yana bayanin, yana cewa yana son ya samu matan nan 100 su haihu. Kaga bayan rantsuwarsa sai da ya rantse ya ce ina zan yi jima'i da mata 100 misali, to sai ya kama bayanin dalilin da ya sa yake sha'awar ya jima'i da mata 100 a dare guda, yana ta bayani, yana kaga duk dai akan abu ɗaya ne. Sai wani mala'ika ya ce ka ce insha Allahu. Inda ya ce insha Allahu a lokacin, fa innahu yasihhu al-istisna, ya inganta. Don haka tunda abu ɗaya ne, amma inda a ce Annabi Suleiman ya rantse akan wannan sai ya bar magana kuma sai koma wata hira daban wanda bata shafi abin da ya rantsuwa a kai ba, to in ya ce insha Allahu a baya, wannan duk malaman suna sun ce kalmarsa ba za ta amfane shi ba. To kaga akwai sharaɗi game da insha Allah. Idan mutum ya yi rantsuwa ya ce insha Allah, to babu shakka kafara ba ta kansa. Amma me sharaɗin? Sharaɗin shine kalmar insha Allah ta haɗe da rantsuwa. Kaji mun ce fahimta kashi biyu ne, galibin malaman suna sun ce dole magana ta haɗe da rantsuwan, insha Allah ta haɗe da rantsuwa dole ne. Amma babu laifi don tari ya shiga tsakani, ko kuma atishawa, ko wata larura ta bijiro, ko shirin da kai saboda ka yi numfashi shi ya raba tsakanin rantsuwa ka da insha Allah, wannan babu laifi. Galibin malaman suna abin da suke faɗa kenan. Amma idan aka samu wasu kalmomi sun shigo tsakani, to babu shakka insha Allahunka ba zai amfani ba. Fahimta mafi inganci fa tana nuna cewar ko da wasu kalmomi sun shigo a tsakanin rantsuwa da insha Allah, ana la'akari da shin kalmomin nan akan abu ɗaya ne ko a'a. Idan dai maganar akan abu guda ne, to ko da ka daɗe kana magana daga baya sai ka ce insha Allah, tunda akan abu ɗaya ne, wannan insha Allah zai amfane ka. Amma idan ya shafi wata magana daban, to babu shakka wannan kalmar ba za ta amfane ka ba. Ala kulli halin, kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa a littafin Fathul Bari a mujallar na 6 shafin 331, ya ce fihi istihbabul istithna liman qala sa'af'alu kaza. Wannan yake tabbatar mana mustahabi ne, ana son musulmi da'iman duk sa'ilin da ka ce zan yi, to ka hada da insha Allah. Ai shi yasa annabi ba mu misali da labarin Annabi Sulaiman, yake gaya wa sahabbansa, saboda me? Saboda ya kwadaitar da mu wannan kalmar, kuma ita wannan kalma mu riƙa gaggauta ta. Duk sa'ilin da zaka ce zan yi, to maza ka hada da insha Allah. Da ka ce zan yi, ko da babu rantsuwa, la taqulanna inni fa'ilun zalika gadan, ka ce zan yi kaza gobe, kaga ba kamar rantse ba, to ana buƙatar ka ce insha Allah. Bare kuma mutumin da ya rantsuwa, to nan take ya hada da insha Allah, shi yafi dacewa. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.